Anani ce, ga tanan ga tanan ku. A cikin garin Wainar Gero, akwai wani bawan Allah mai 'ya'ya shida, maza biyar da mace ɗaya, Auwalu, Sani, Salisu, Rabi'u da Hamisu. Macen kuwa sunanta Ikla. Ikla kyakkyawar yarinya ce mai hankali da nutsuwa. Su kuwa waɗannan yara maza ba sa jin magana. Kullum a cikin ɓata gida suke, ga ƙiriniya, da dai mahaifinsu ya yi sallama kullum ya tafi kasuwa, to fa ba su da aiki sai tsalle-tsalle da guje-guje da ɓarna a cikin gida. Ita kuma mamansu ta yi ta musu faɗa amma ba sa jin magana. Su batta da aiki kala-kala, ita ce shara, ita ce goge-goge, ita ce kwashe kayayyakin da suka zubar da dai sauransu. Mamansu ba ta da hutu ko na sakan 5 ne. Ita kuma Ikla, kamar yadda na gaya muku, nitsatsiyar yarinya ce, babu ruwanta da ƙiriniya, sai dai ta zauna tana wasa da 'yar tsanarta. Idan kuma ta ga mahaifiyarsu tana yin aiki, takan ɗan kama mata ta yi wanda za ta iya. Saɓanin ragowar 'yan uwanta, wanda su sai dai su ɓata a gyara. Kamar dai yadda na baku labari, ga su nan sai tsalle-tsalle suke yi. Idan kuma aka yi musu faɗa, su yi rashin kunya. Ga ƙiriniya, ga fitsara. Ko mahaifiyarsu na gaya muku, ba ta gaya musu su ji, balle ma wani na waje. Ga maman nan kullum a cikin damuwa. Kuma a duk sanda za ka ganta, to za ka ganta ne da tsintsiya a hannunta, domin ba ta rabo da shara. Kullum idan ta ce za ta kai ƙara gurin mahaifinsu, da ya dawo daga aiki, yake cin abinci a gajiye ya kwanta, to ba ma shi da lokacin ma da zai saurare ta. Sabida haka, ita kaɗai ce take fuskantar wannan matsala ta yaranta. Duk da cewa Ikla ce ƙarama, kullum sai ta yi musu faɗa, ta yi musu nasiha, amma ina ba abin da suka rage, sai ma abin da ya ƙaru. Idan ku ta ishe su, make ta suke yi, su ce, "Ki dalla can tafi ki ba mu guri, wai ke mai biyayya ko? Dalla wuce ki ba mu guri." Haka suke yi su gwale ta, su make ta, ta yi kuka ta ƙoshi, su kuwa su ci gaba da ƙiriniyan abinsu. Nan mamansu ce ta ba su aikin tsintar shinkafa, amma a maimakon su tsince mata, gashi nan sai wasa suke da shinkafan suna zubarwa akan tabarma suna dariya. Kai, waɗannan yara dai ba sa jin magana. To daman a cikin garin akwai wasu ciyayi da suke fitowa. Waɗannan ciyayi ba kamar sauran ragowar ciyayi ba ne, domin duk dabban da ya ci wannan ciyawa, to fa sai cikinsa ya kumbura fam, ya yi ciwon ciki, wasu dabbobin ma ba sa kaiwa sai dai su mutu. Sabida haka, mahaifinsu Auwalu ya musu gargaɗi sosai akan wannan ciyayin, amma da yake ba sa jin magana, yau dai ga su nan dukkansu su biyar, da Auwalu, da Sani, da Salisu, da Rabi'u, da Hamisu, suka shiga cikin daji suka kwaso ciyayin nan. Suka zo suka ba wa akuyoyinsu, suna ba su suna dariya, suna cewa, "Mu mun ƙagu ma mu ga wai menene zai same su. An ce wai idan dabba ya ci wannan ciyawar, to cikinsa zai yi ciwo. To muna son mu gani da gaske ne ko ba da gaske ba ne." Suna ba wa dabbobin suna ta dariya, su kuma dabbobin sai ci suke. Allah sarki. Ai kuwa suna gama ci, sai ga cikinsu nan ya kumbura su tam kamar ba za su kai ba. Sai kuka suke yi, suna me, me. Su kuma su Auwalu sai dariya suke yi. Da Ikla ta ga haka, ta yi maza ta je ta sanarwa da mahaifiyarsa halin da ake ciki. "Mama, ga su Auwalu nan sun je sun ɗebo waɗannan ciyayin da aka hana ci, sun je sun ba wa dabbobinmu, ga su nan cikinsu ya kumbura sai kuka suke yi, su kuma su Auwalu sai dariya suke yi." Suna jin ta a lokacin da take kai ƙararsu, amma a maimakon su ji tsoro cewa za a yi musu faɗa, sai dariya suke yi, suna ta ƙyalƙyalewa da dariya abinsu. Ita kuwa maman tasu da ta fito ta ga haka, ranta ya ɓaci, ta fashe da kuka tana faɗa tana cewa, "Ina ma a ce waɗannan yaran tsuntsaye ne. Ai gwanda ma a ce waɗannan yaran tsuntsaye ne su, ina kiwonsu ina cinye namansu. Da sun fi min amfani akan wannan wahalar da suke bani." Ai ko gama rufe bakinta ba ta yi ba, kawai sai aka yi wani irin tsawa a cikin ƙauyen. Kafin ka ce me, su Auwalu sun zama tsuntsaye ga su nan a jejjeru, tsuntsayen ma baƙaƙe marasa kyan gani. Ai kuwa saboda kunya suka tashi fir suka gudu daga gidan. Ikla da ta ga haka, ta yi ta kuka, tana ta kuka, tana son ‘yan uwan nata.
Shi yasa a ko da yaushe take musu faɗa idan ta ga cewa suna saɓa wa mahaifiyarsu, amma sai dai su make ta ko su yi mata tsawa su gwale ta, gashi nan tasu ta same su. Da mahaifinsu ya dawo aka sanar masa da halin da ake ciki, wato su Auwalu sun zama tsuntsaye, ya yi kuka, ya yi kuka kamar ransa zai fita, amma daga baya ya share hawayensa domin Ikla ta ba shi labarin duk yadda suke wahalar da mahaifiyarsu. Sai ku cewa ya yi, su ma maganin su kenan, da a ce suna jin magana, ai da hakan bata same su ba. Domin bakin uwa ba a wasa da bakin uwa, dukkanin abin da uwa ta ce to yakan tabbata, idan addu'a uwa ta yi to fa zai same shi, idan ma kuma uwa ta faɗi mummunan magana to fa ɗa ya kiyaye domin hakan zai faru da shi. Tun daga ranar da abin ya faru, kullum sai mamansu ta yi kuka, ta yi dana sanin furta waɗannan kalaman, ita bata san za su zama tsuntsaye ba. Wayyo ‘ya'yanta, kullum a cikin kuka take da baƙin ciki. Ana nan ana nan har Ikla ta ɗan ƙara girma. Duk da haka bata manta da ‘yan uwanta ba, wato su Auwalu. Kullum sai ta yi kukan rashin su da ita da mahaifiyarsu. Wata rana ta zo ta samu mahaifiyar tasu ta ce, "Mama, ni ko ina so in je in duba ‘yan uwana, ko Allah ya sa na gansu." Maman ta ce, "A'a Ikla, ba zan bari ki tafi ba, na riga na rasa ‘yan uwanki, ke ma ba zan so na rasa ki ba. Yanzu idan kika fita ina kika sani ma za ki je kina neman yawon tsuntsaye? A'a, gaskiya ba zan bari ki tafi ba." Ta ce, "Mama, ki yi haƙuri ki bari na tafi. Jikina na gaya min cewa zan ga inda ‘yan uwana suke. Wannan kukan da kike yi yana sa ni a cikin mawuyacin hali. Don Allah mama, ki bari na je na dubo su." Da ƙyar dai maman ta haƙura ta ce, "To Ikla, ki je ki duba su, Allah ya baki sa'a. Amma kada ki nisa, idan kin ɗan dudduba baki gansu ba, ki dawo mu haƙura mu ci gaba da rayuwar mu babu su." Washe gari kuwa sai ga Ikla ta fito ta yi bankwana da mahaifiyarta. Ta shiga daji yawon neman ‘yan uwanta, bata san inda ta nufa ba, amma dai jikinta na gaya mata cewa za ta ga ‘yan uwan nata. Ta yi ta tafiya, tana ta tafiya kwana da kwanaki, amma babu su, babu labarinsu. Wata rana tana cikin tafiya ta gaji, sai ta ga wata ‘yar bukka a cikin daji. Sai ta ce bari ta shiga cikin wannan bukkan ta ɗan huta, ta kwana, in ya so washe gari sai ta ci gaba da yawon neman ‘yan uwan nata. Tana shiga kuwa sai ta ga kwanukan abinci har guda biyar a kan tebur. Abincin kuwa ba irin na mutane ba ne, abinci ne da tsuntsaye ke ci. Jikinta ya fara bata cewa ko dai nan ‘yan uwanta suke. Ta shiga wani ɗakin ta ga gadaje ‘yan ƙananu guda biyar. Ta ce, "Kai, duk yanda aka yi ‘yan uwana suna nan, su Auwalu suna nan, ga kwanukan abincinsu, ga gadajensu suna nan." Ta jira, ta jira, ta jira amma bata gansu ba. Shikenan ta fita cikin daji, ta dai ta samo itatuwa, ta zo ta kunna wuta, ta ga shinkafa a cikin gidan, ta kwasa ta dafa, ta cinye abinta, ta je ta nemi guri ta kwanta. Ina yaran Anti Anani, albishirinku, ku ce goro. Antinku ta yi sabon studio a cikin Kano. Ye! Anti Anani tana da studio yanzu inda za ta dinga yi muku kayan kwalam da makulashe kala-kala. Domin ƙarin bayani ko siye, a yi min magana a WhatsApp akan wannan lambar da ake gani ko kuma waɗannan handles ɗin. Kowane yaron Anti Anani da ya yi siyayya a gurina yana da kyauta ta musamman, sai kun zo.
No matter how broke I am, I must still have money for food. Even if it's only 200 naira left with me, I'll be thinking of what can 200 naira buy. Is it bread or is it biscuit? Yes, so because me, I must eat. Let me tell you, I've been broke before. Did I die? No. But if I don't eat, will I die? Yes. And should I die? No. Immediately money enters my account like this, the first thing I'm thinking of is, ah, let me go and eat. Straight up, and that's on period. Thank you. She, they will not say that I died. They will not say, how did he die? It's because of food. Hey, God forbid, God forbid. Me, I will eat, I will eat, I will eat, oh, I will eat.
To fa, Ikla ta yi gaskiya, wannan 'yar bukkan da ta shiga, a nan ne 'yan uwanta suke, wato su Auwalu da suka zama tsuntsaye. Da suka dawo daga yawonsu, sai suka ga ƙatuwar tukunya an ɗora ana dafa shinkafa. Suka ce, "To, waye ya shigo gurin nan? Tun da muke gurin nan tsawon shekara 2 kenan, ba wanda ya taɓa zuwa ya kawo mana ziyara. Wani mahalukin ne ya zo nan har ya ɗiban mana shinkafa yake dafawa?" Suna shiga ɗakin su kuwa za su je su kwanta, sai suka ga kyakkyawar yarinya tana kwance a kan gadonsu. Suna matsawa inda take, suka kalle ta da kyau. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Kamar 'yar uwanmu."
Suka sake ƙarasawa dab da ita, suka kalle ta, sai ku suka ce, "Ikla ce, la Ikla, Ikla!" Suka yi ta tsalle suna murna, ƙaran nasu ne ya tashe ta, tana tashi kuwa ta fashe da kuka, ta ce, "'Yan uwana, daman kuna nan, kuna nan shine ba ku taɓa zuwa gida ba, kullum sai na yi kuka, kullum sai mama ta yi kuka, kullum sai baba ya yi kuka. Me kuke yi a cikin dajin nan ku kaɗai? Ku dawo gida, mama tana kewar ku." Su ma suka yi ta kuka suna cewa, "Ikila ‘yar uwanmu, mama ba za ta yi kewar mu ba, saboda mun kasance yara waɗanda ba sa jin magana, mun wahalar da ita, mu ne yi mata fitsara, mu ne sa ta aikace-aikace da yawa, gashi ba ma taya ta, gashi muna ɓata guri." Suka yi ta faɗin laifukansu suna kuka. Ikila tana kuka, ta ce duk da haka uwa uwa ce, mama ta yi nadaman faɗin waɗannan kalaman, da ta san za ku zama tsuntsaye, da bata ambaci waɗannan kalaman ba, amma ku dawo gida, mama tana kewar ku, na san yanzu idan kuka dawo za ta yafe muku, har ta yi muku addu'a. Ku koma mutane kamar yadda kuke da. Duk da kasancewar ku tsuntsaye, ku ‘yan uwana ne, kuma ina matuƙar ƙaunar ku, don Allah ku dawo gida. Ikila ta sake fashewa da kuka, su ma tsuntsayen nan suka yi ta kuka su Auwalu, shikenan suka yadda za su bi ta. Washe gari kuwa da sassafe suka kama hanyar garinsu, su suna sama, Ikila na ƙasa, suna binta suna mata waƙa. Auwalu ma ya ɗauko wata ‘yar jaka da bakinsa, ya ce wa Ikila, "Kin ga wannan jakar? Cike yake da duwatsu, mu tsuntsaye idan muka ga duwatsu ba ma iyawa sai mun ɗauka mun saka a cikin jaka. Mu kai wa mama wannan jakar, wataƙila ba za a rasa duwatsu masu daraja a ciki ba." Ga su nan dai suna ta tafiya sun kama hanyar komawa gida. Ita kuma mahaifiyarsa a can gida, da ta ga an yi har kwana 3 ba ta ga Ikila ba, ai kuwa ta dinga kuka, ta ce da ta sani ba ta bari Ikila ta bi su ba, domin gashi nan ta rasa su Auwalu, ita ma Ikila ta rasa ta. Kullum a cikin kuka take yi, bata san suna hanya sun kusan dawowa ba. To fa ga gogon naku nan, wato su Auwalu, sun ƙaraso gida suna ta kuka sun kasa shiga cikin gidan ma, suna ta kuka a ƙofar gida. Mahaifiyarsu ta fito ta gansu, ita ma ta fashe da kuka. Suka yi ta kuka suna, "Mama ki yafe mana, mama ki yafe mana, mun tuba, ba za mu sake aikata irin waɗannan abubuwan da muka yi a baya ba. Za mu kasance yara masu biyayya, za mu kasance yara masu kintsa guri, dukkanin abin da kika hana mu ba za mu sake yi ba, kuma dukkanin abin da kika samu to lallai shi za mu dinga yi. Don Allah mama ki yafe mana, ki mana addu'a mu koma mutane, mun gaji da kasancewar mu tsuntsaye." Suka yi ta kuka, mahaifiyarsu na kuka, Ikila na kuka. Allah sarki uwa, tana jin wannan zuciyarta ya raunana, ai kuwa ta ɗaga hannu sama ta yi addu'a, ta yi addu'a, ta ce Allah ya da mata da yaranta mutane ba tsuntsaye ba. Sai ku aka yi wani tsawa. Sai ga su nan sun dawo mutane, kun gan su nan shame-shame suna kuka sun durƙusa a gaban mahaifiyar tasu. Ga Auwalu, Sani, Salisu, Rabi'u da Hamisu, hawaye sharɓa-sharɓa haka suke yi suna, "Umma ki yafe mana, Umma ki yafe mana." Ga mutanen ƙauyen ma, 'yan yaran ƙauyen suna baya, su ma abin tausayi suna ta taya su ba wa mahaifiyarsu haƙuri. Mahaifiyarsu ta ce ta yafe musu. Kuma tana daɗa yi musu addu'a Allah ya shiryar da su su gane gaskiya, su daina waɗannan halayen nasu da suke yi a da. Ai kuwa dai suka zama 'yan albarka, yaran kirki, kafin ka ce me sun tashi da sassafe dukkanin ayyukan gidan suke taya mahaifiyarsu, su wanke-wanke ne, shara ne, gyara guri, komai dai da suka san za su iya suna yi kafin mahaifiyarsu ta tashi daga bacci. Idan ta tashi ta ga gida a kintsatsaf sai ta yi musu addu'a ta shi musu albarka. Shin kun tuna waɗannan duwatsun da suka ɗebo a lokacin da suke tsuntsaye? To ashe akwai duwatsu masu daraja kamar su lu'u-lu'u a ciki. Ai kuwa suka je suka siyar suka zama masu arzikin gaske. Ga Ikila nan ta zama budurwa tana riƙe da duwatsu masu daraja. Sai ya kasance duk ƙauyen babu wanda ya kai su kuɗi.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
'Yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsoshinku a comment.
Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.